Danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. 'Yan sanda sun kama wata mata da ta saida jaririnta 300,000 a Katsina. Rundunar 'Yan Sanda ta Jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin Kwamishinan 'Yan Sanda Alhaji Sanusi Buba ta yi nasarar cafke Zainab Juliana Adamu mai shekaru 25 da haihuwa da ta saida jaririnta a kan kuɗi Naira 300,000. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar, SP Gambo Isa, ya bayyana wa manema labarai cewa 'yar asalin jihar Adamawa ce kuma an kamo waɗanda suka haɗa baki wajen aikata wannan laifin, Ruth Kenneth da kuma Chukwudi wanda aka fi sani da Anali. A cikin binciken da rundunar ta yi, an samu tsabar kuɗi 160,000 a hannun Zainab, 80,000 kuma hannun Ruth. Nan gaba kaɗan za a gurfanar da su a gaban kotu.